Ni kafin a yi auren na dawo gidan ne ina sabon tarewa, mama take gaya min cewa muna fiye, take ce mini, "Kin ga Fati ta makale sai Isa, to kuma gaskiya akwai matsala." Na ce, "Meye matsalan?" Ta ce matar tana cewa duk inda ta sake ta auren mata miji sai ita ce ajalin ta. Na ce, "To yanzu ku me kuka ɗauka?" Sai ta ce, "To ni na yi magana, ni a taƙaice ma ba na son auren nan. Na zo da Fati na ce kin ga za ta kashe ki, kake auren mata miji. Ta ce ta gaskiya ba ta iya kashe ta ba sai abin da Allah ya, saboda haka ita tana son shi haka." Sai na ce, "To kun kai report?" Ta ce mana a'a, ba su kai. Na ce, "Wallahi kun yi sakaki, da abin ya faru da take faɗan wannan kalmar da sai ku kai report." Ta ce ba su kai ba. To bayan haka kuma aka zo aka yi wannan hidiman aure. To ana san da aka yi auren ba ta gidan, ya sun rabu, aka kawo ta. To lokacin da aka kawo ta, har ya kawo mata yaran tana riƙe da su, kuma girma da arzikin nan take zuwa da su gidan mu ta wuni da su, tana musu dai hidindimu dai na yin dai iya uwa da ɗa, har ya zo ya dawo da matar shi. To da ya dawo ita din dai kuma zaman yaki a balla ƙofa a sata. Wani rana da ta zo take cewa wai gashi nan mijin ya aje mashin din shi a tsakar gida, an ɗauke makulli. To kuma makullin mashin ɗin da makullin ɗakin ita Fatin a jikin makullin mashin ɗin.
To jama'a masu bibiyan mu a wannan fejin, yau mun kawo muku wani labari ne a inda wasu 'yan uwan wata amarya ne suke zargin cewa ita uwar gida ta kashe musu 'yar uwa, a inda suke ba da labarin cewa an ɗauki kwanaki 2 suna yawan faɗa da amaryar da uwar gida, a inda ita kuma uwar gidan take kirarin cewa sai ta kashe uwar gidan. To kawai ana tashi an kwanta kenan, ana tashi aka ga ita amaryar bata fito ba. Kawai sai da aka je aka buge ɗakin, sai aka ga wannan amarya ta mutu. Shine yan uwan suke zargin uwar gida ce. To da ni da ku za mu bi wannan labarin mu ga yadda ta kasance.
Kanwata aka kashe.
Wa ya kashe ta?
Kishiyarta.
Garin ya?
To dama akwai asama tsakaninsu. Yau duka duka bai wuci kwana 10 ba da ta danne ta a ɗaki ta shaƙe ta, mijin ya karɓe ta daga makota. Suka karɓe ta da kyar, aka kira mijin aka gaya mishi. Ta taho gida ta gaya mana, ta ce ga abin da ke faruwa, muka ce za mu yi ƙararta. Mijin ya ce a yi haƙuri ka a yi ƙara, shi da kanshi zai yi report ɗinta. Aka yi haƙuri haka nan aka dawo aka ci gaba da zama. Sai jiya kawai da daddare ya zo ya ce mana wai bata zo gida ba bayan isha. Muka ce eh, bata zo ba. Sai ya ce ta tambaye shi za ta je biki, kuma bata je gidan bikin ba. Muka je gidan bikin ba ta nan. Sai muka dawo nan gidan muna dubawa, aka ce mu je rijiyoyi da wannan kangwaye a dudduba ko tana nan. Duk muka dudduba ba mu ganta ba. Sai bayan mun tafi gida wajen ƙarfe 1 na dare kawai ya zo ya buge kofan, yana buɗe kwaɗanta kawai sai aka ga gawarta akan gado, an danne ta da zanin gado da fulo, an shaƙe mata wuya, an kashe ta.
Tun jiya da dare aka kira na waya yana gida, aka ce tana gida na, na ce mata ba ta gida na, aka ce an neme ta a rasa. Sai na ce to sun yi fada da mijin ne? Aka ce ba su faɗa ba. Ne to a bincike kishiyar ta, damun ta furta za ta kashe ta.
Yanzu dalilin haka yasa kuke zargin ita ce ta kashe ta?
Ba ma magawa, wallahi ta ce.
Yanzu kuka ji da rashin wannan yar uwa ta ku?
Allah ya ji kanta, Allah ya gafarta mata.
Me kuke buƙata yanzu?
Mu a ɗau mana mataki akan abin da ta mana. Wallahi dan ba za mu yafe ba. Wallahi ba mu yafe wannan ma akan ta. Ita ma yanta mata, ita ma a mata. Wallahi a ɗau mana mataki akan abu.
Allah ya ji kanta, Allah ya gafarta mata.
Ba ruwanta da kowa.
Wannan menene sunanki?
Farida. Farida yayarta ce.
Ok, yayarta ce?
Yayarta ce. A ba ita ba ce? Ina Farida ce Farida?
Ina yayarta take?
Ina Farida? Ina Farida?
Kun ba ku rufe mana yi. Baba, me za ki bayyana dangane da rasuwar?
Ni dai ko abu ta muna haƙina. Ina ba abun da ta
Dan Allah ku tashi ku ba mu haske.
Ba abun da ta mata. Aka ƙone ta zo ta shaƙe ta ta kashe ta, ba abun da ta mata.
To amma babu, a baya an ce wannan rikici na auren kuna da labarin ta ce ba za ta batta ba.
Haka ta ce.
Wani mataki ba dama?
Ko shi ya ce in na zai zan ɗauka, sai ya ce shi zai ɗauka. In na ce zan ɗauka, sai ya ce in bari ya ɗauka. In na ce zan ɗauka, sai in ce ya yi haƙuri. Sai ya ce mun yi haƙuri, shi zai ɗauka. In ya zo ya ɗauka, sai in ƙyale magana saboda ba ma son rigima, ban son faɗa, sai mu ƙyale ta. In na ga sun zauna lafiya, yin ƙyale ta. Ta zo ta ce mun Allah da ita ce ajalin ta kashe mutum, ita a wurinta ba wani abu ba ne.
Ita ta taɓa gaya miki da bakinta?
Ita ta faɗa haka, ko shi ma mijin ya sani. Aka gaya mishi, ya ce sai ta Allah ba ta ba, ba abin da zai same ta.
Amma tun da kuka ɗan gyara wayan ka kifa wayan naka. Amma tun da kuka ji wannan labari, babu wani abin da aka yi?
Ba abin da muka ɗauka mu dai, daga ni har iyayenta ba abin da muka ɗauka.
Ba ku kuma sanar ma hukuma ba?
Ba mu sanar ba.
Mijin nata ya ji wannan labarin?
Ya sani, ya sani. Duk rigiman da ake da shi sai ya ce in yi haƙuri. In ta zo gida sai ya ce mu yi haƙuri.
Yanzu ya kika ji da rashin wannan ɗaya take?
Shekara ta nawa? Eh?
Shekara ta nawa?
To na san masu bibiyan mu kun ga yadda labarin ya kasance, yadda su iyayen da 'yan uwan ita amarya suke zargin uwar gida. Wannan dai insha Allah za mu ci ku ci gaba da bibiyan mu, za ku ji da ta kaya idan muka zanta da wanda ake zargin. Ku ci gaba da bibiyan mu, mun gode.